أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد. Mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu muka yi idi lafiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara inganta mana lafiyanmu daidai gwargwado. Alhamdulillahi, yau in kuka duba muka ce dai ko ana sallah, ai ana cin abinci. Itacen ayaba ne muke kai yanzu. Muna so mu ɗan yi ma mutane jawabi daidai gwargwado akan yadda amfani Allah Maɗaukakin Sarki ya tattaro su a cikin itacen ayaba. Alhamdulillahi, idan ka duba Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani a wata sura Allah ya ce wa talhin mandud. To, malamai sun yi ittifaƙi na malaman tafsiri har da Ibnu Mas'ud, abin da ake nufi da talhin mandud shine yani ayaba. To, alhamdulillahi, ayaba ya tattaro amfaninnika da yawa wanda ba za mu ma iya lissafinsa ba. Tun daga wa'innan ganyayyaki da kuke gani izuwa ‘ya'yan ayaban da kansa, wa'innan kenan. So ayaban ma kala-kala ne, kuma kowane kala ayaba dai ayaba ne, shine talhin mandud. Alhamdulillahi, daga cikin abin da ayaba yake yi daidai gwargwado, na farko ga mutumin da yake da olsa, irin olsa ta tsananta masa sosai, zai samu ayaban wanda bai nuna ba. Wanda bai nuna ba, za ka ɗan daddaka shi. In ka daddaka shi har ya zama kaman ruwa-ruwa haka, za ka ɗan sa ruwa ko ka sa blender ka markaɗe shi. Sai ka dinga sha cokali 5 da safe, 5 da rana, 5 da dare. In ba za ka samu ka sha sau uku ba, ka sha sau biyu. Insha Allahu, 5 da safe, 5 da dare, kafin ka ci abinci, kuma ka ba da minti 30. To, insha Allahu yana kawo wa mutum waraka sosai wa'innan abubuwa. Ina fatan an gane. Amfanin shi na ɗaya kenan ta ɓangaren olsa. Na biyu kuma ga masu hawan jini, a wannan ranan za a yi mu'amala da nama sosai, kuma za a yi mu'amala da gishiri sosai da su magi. To, duk abin da ya cika cikin gishiri da magi su ne sodium. Ina fata abin da Bature yake kiran sodium su ne a cikin gishiri da magi. Saboda haka su kuma suna shiga cikin jini su sa jini ya yi kauri. To, yaya za mu yi? To, ayaba kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa potassium a ciki. Potassium kuma shi yana sauƙaƙa yadda jininka zai dinga jujjuyawa, kuma ba zai bari sodium ya yi yawa a cikin, wato sodium da ka ci ya yi yawa ba zai bari, wato in ka sa potassium a ciki to ka yi balancing ɗinsa, ka yi neutralizing ɗinsa. So yana da kyau a ci ayaba sosai. Idan ka ci nama, ka san akwai gishiri da yawa a ciki da su magi, to sai ka ci ayaba sosai. Insha Allahu ka yi balancing ɗinsu kenan. An samu na biyu. Ga wanda Allah Maɗaukin Sarki ya jarabe su ba sa iya bacci, kuma ba wai wani abu ba ne, wato babban ciwo, to ya kamata ɗan adam ya san cewa insha Allahu Allah ya kawo masa sauƙi. In ba ka iya bacci, za ka samu ayaba. Idan ka samu wannan ayaban, wato da ayaba ba ɗanye ba, a samu nunannen ayaba. In aka samu nunannen ayaba guda ƙwaya guda biyar, sai ka yanka su kashi biyu, sai ka samu ruwa a tukunya ka sa, sai ka tafasa ayaban. Idan da hali ma ka samu na'ana, akwai ganyen da ake kiran na'ana, sai ka sa a ciki ka tafasa su tare. Shi na'ana hannunka haka in ka dunƙula, shi kuma ayaba guda biyar ka yanka su biyu, sai ka tafasa. Idan ka tafasa shi, to insha Allahu Sai ka sha kofi daidai yadda cikinka zai iya ɗauka, baka takura shi ba, ka sha kofi ɗaya kafin ka kwanta kenan. To, insha Allahu, wannan a research an yi ittifaƙi cewa ya fi duk wani maganin bacci da zaka je ka sha. So amma abin da nake so ɗan adam ya sani shine, mu a namu binciken, babu yadda za a yi idan kana da matsala a ce kuma ka sha maganin bacci a ce maganin ya yi maka. Saboda me? Saboda ai ba normal ba ne. In kana jin zafi a jikinka, abu yana damunka, jikinka yana complain, to duk lokacin da ka je kai alluran bacci ko ka sha maganin bacci wanda yake artificial magani, kaga ka yi baccin, to illa kake ƙara wa kanka. To amma kaman wayannan natural abubuwa ne wanda Allah Madaukakin Sarki ya sa su suna cikin muhaddi'at. Abin da ake nufi da muhaddi'at su ne abin da suke kawo maka jijiyoyinka irin su zama pressure ya ragun musu, saboda ka samu jikinka ya yi repositioning kansa, ka yi bacci da kyau. Ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko da yake na tuna mutane da yawa sukan tambayi nombobinmu da kuma Facebook link ɗinmu. Za a rubuta Chief Consultant BTMC. Chief Consultant BTMC. Allah Maɗaukin Sarki ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.